يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، يا عباد الله، ‘yan uwa masu albarka, gashi Allah ta sake da mu wannan rana ta Alhamis, yau 24 ga watan Al-Muharram, hijira na 1448 daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya daidai da 9 ga watan 7 shekara 2026 miladiya, inda muke karanta wani littafi na Nawaya. Muna kuma shafi na 44, za mu tashi a nan ba ta 5. Muna dai bayani akan alhubbu fillah, so dan Allah. Na uku? Na'am. To, wayannan abubuwa wajen guda bakwai wanda su ake so mutum ya hararo a ransa lokacin da yake ƙaunar wani bawan Allah don Allah. Ya inganta a cikin sunna, in ka ga wani kana son sa, ka ce inni uhibbuka fillah, ina son ka dan neman yarda Allah. Ko ki ce wa ƴar uwa kina son ta don Allah, kai kuma sai ka ce, ko kuma ke ma ki ce ma ɗan uwarki, ko ka ce wa ɗan uwanka ahabbaka Allahu allazi ahbabtani fihi, wanda ka so ni dan shi, shi ma ya so ka, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Na ɗaya, mun yi bayani akan cewa so dan Allah igiya ce mai ƙarfi na imani. Na biyu, shi ma mun karanta yana daga cikin alamomi na cikar imani, ka so don Allah, ka ƙi don Allah. Na uku, an astat'ima halawatul iman, ka sa a ranka za ka ɗanɗani zaƙi na imani. Duk wanda ya so don Allah, to ya haɗu da zaƙin imani, ya haɗu da shi. Domin so don Allah, to za ka haɗu da imani da daɗa. Na huɗu, mun yi bayani shi ma, ka samu soyuwar Allah. In Allah ya so ka, sai ya kira mala'ika Jibril ya ce ni ina son wani, ko ina son wance, ‘yar wani, jikan wani, ka sanya soyayyar shi a ban ƙasa. To shi yasa ake so duk abin za ka so, ka so don Allah. Kada ka yi son ranka kawai. A'a, kana son shi don me? Saboda yana son Allah. Kana ƙin shi saboda me? Saboda yana ƙin Allah da manzansa. To za mu tashi a nan ba ta biyar ko? Ya ce an anala karamatun min Allah. Ka hararo a ranka lokacin da ke son ɗan uwanka don neman yadda Allah, ka sa a ranka za ka samu karama daga Allah, girmamawa daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Abin da ake nufi, za ka rabauta, shi bawa zai rabauta da falala daga Allah ta'ala da girmamawa gobe kiyama, saboda ka so ɗan uwanka don Allah. Me dalilin ma'anar wurin? Dalili a nan, masuma yake cewa cikin hadisi ingantacce cewa inna Allah yaqulu yawmal qiyama, gobe kiyama Allah zai ce ainal mutahabuna bi jalali, ina masu soyayya don girma na, inji Allah. Al yawma adilluhum, yau zan musu wata inuwa, fi zilli, cikin inuwa ta, inji Allah. Yawma la zilla illa zilli, ranan da ba wata inuwa sai inuwar Allah. Allah ta'ala zai ce gobe kiyama ina masu ƙauna don Allah, yana son ka don Allah ba don kuɗin ka ba, saboda ka riƙe Allah Tabaraka wa ta'ala, kana bauta Allah. To gobe kiyama Allah zai ce wa'annan mutane ina masu soyayya don Allah, don girma na, yau zan musu inuwa ran da wata inuwa sai inuwa ta, inji Allah. Wanda Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi, ya ce in an ce karaman nan ƙarƙashinta girmama wannan da Allah zai yi bawa, abubuwa ne wajen guda huɗu da zai haddasu don yana son ɗan uwansa don Allah, dan tana son ƴar uwarta don Allah. Na farko, zillul arsh, Allah zai sa bawa a ƙarƙashin inuwar al'arshi. Na biyu, al'amnu yawmal faza, Allah zai amintar da kai ran da ake firgici, kai ba za ka tsorata ba. Za ga a lokacin za ga yaro ƙarami ya yi furfura saboda bala'i na ran tayin kiyama. To kai Allah zai tsare ka ko ya tsare ki daga wannan firgici. Na uku, ridallah, dan adam zai samu yardar Allah, shine karamcin da Allah zai bawa ko baiwa Allah wanda take so don Allah, take ki don Allah. Na huɗu, dukulul janna, daga ƙarshe kuma za a ce ka shiga aljanna. Allah ka sanya mu ciki. Sai na shida, Ka sa a ranka an arzuka aljulus tahta zillil arsh, ka sa a ranka Allah ta'ala zai azurta ka da zama a ƙarƙashin inuwa al'arshi, ala manabirin min nur, akan wani tudu, wuri mai bisa kamar mumbari da ake yi na haske ne Allah ta'ala ya tanadi ga masu ƙaunar junansu don Allah. Allah ka sa mu cikin su. Ya ce shi ma akwai bayanai da yawa. Ka sa a ranka Allah zai azurta ka da wannan zama ƙarƙashin inuwa al'arshi gobe kiyama akan wani mumbari, wani tudu na haske. Wannan hazihi min a'zami simarul hubb fillah, wannan shine mafi girman garaɓasa ta goma shi na ƙauna don Allah da mutum zai samu, a ce Allah ya aje ka a wannan wuri a ƙarƙashin inuwa al'arshi akan wani mumbari, wani wuri mai tudu don darajawa. Allah ta'ala zai girmama irin wannan bayan Allah. Allah sa muna ciki. Dalilin ma'anar shine qala sallallahu alaihi wasallam, yake cewa inna min ibadillah, lalle daga cikin bayin Allah, sai ƙarƙashin wannan namba ta shida. Wasu ma yake cewa inna min ibadillah, lalle daga cikin bayin Allah, la unasin, akwai wasu bayin Allah, ma hum bi anbiya, su mutanen ba annaba ba ne, wala shuhada, ba kuma shahidai ba ne, su ba annabawa ba ba ne, ba kuma shahidai ba. Yarbituhum al anbiya, annabawa kan suna guri, suna fata, wa shuhada, da wanda aka kashe a fagen fama, suna guri, suna sha'awar dama a ce hum qaumun tahabu bi ruhillah. Annabawa da shahidai suna wato gurin dama a ce su ne a wannan matsayin na wayannan bayan Allah suka yi soyayya a nan duniya don neman yadda Allah. Su waye wayannan? Hum qaumun, wasu mutane ne, tahabu bi ruhillah, wanda suka yi soyayya don neman yadda Allah, ala ghairi arhamin bainahum, ba tare da wai zumuntaka na jini ba, ba abin da ya haɗa su na jini, ɗanin shi ne ko shi, a sun haɗu ne don wannan ibada ta haɗa su, kila a masallaci, kila wurin koyon karatu. Wala amwalin, ba wata dukiya ta haɗa su ba, a'a, abin da ya haɗa su son Allah da manzonsa. Wala amwali yata'adunaha, ba wai saboda dukiya ba ne, wanda yana ba wanda, wanda ba wanda karɓa. Wallahi inna wujuhahum la nurun, lalle wallahi fuskokinsu haske ne, wa innahum la ala nurin, kuma suna cikin haske gobe kiyama. Allah ka sa mu cikin su. Yace abu na gaba na bakwai, na ƙarshe kenan ko, an akuna min awliya illah, ka sa a ranka Allah ta'ala zai sanya ka cikin waliyan Allah, masoya Allah, idan haka na ƙauna don Allah, allazina la yakhafuna, wanda ba sa tsoro gobe kiyama, wala yahzanuna, ba za su yi bakin ciki ba, wala yafza'un, ko ba za su firgita ba, ba firgici, hankalin su kwance. Wani ko hankalin shi ya tashi saboda abin da ya ɗauko kanshi. Allah ka tsare mu. Ya ce to wannan ƙarƙashin namba na bakwai shi ma akwai abubuwa da dama wanda ya kamata mu kula da shi. Ya ce ana kuna min auliya illa, ka sa a ranka lokacin da ke son ɗan uwanka don Allah, kike son ƴar uwarki don Allah, to ka sa a ranka ko ki sa a ranki Allah ta'ala zai sanya ka cikin masoya Allah, wanda babu tsoro gare su gobe kiyama, babu bakin ciki, babu firgici. Dalilin ma'anar shine faɗin Allah ta'ala yake cewa ala, ku saurara, inna awliya Allah, lalle masoya Allah, la khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu tsoro gare su, babu kuma bakin ciki gobe kiyama. Su waye? Alladhina amanu wa kanu yattaqun, su da suka yi imani da Allah kuma suna tsoron Allah, su ake ce musu waliyai. Wannan shine ma'anar waliyin Allah, wanda yake yayi imani da Allah kuma yana tsoron Allah. Cikin suratul Yunus aya 62 zuwa 63. Yace manganin magabata, Umar ɗan Khaɗɗabi Allah ƙara mai yake cewa in za ka so ɗan uwanka, ka so hidan Allah. Saboda haka in za ka yi soyayya, ka yi soyayya ɗan uwanka don neman yardar Allah kawai. Sai ina Ali, Allah ƙara mai yarda, shi ma yake cewa alaikum bil ikhwan, lalle ku riƙe ƴan uwanku riƙo kyakkyawa.
Sau da aka yi ba daɗewa za mu yi ba, nan da minti kila 10 ko 20 sai mu tsaya. To, ya ce manganun magabata na ƙwarai, Umar ɗan Khaɗɗabi, Allah ƙara mai yadda, yana mana wasiya mu riƙe mu so ƴan uwa so dan Allah. Wa qala Ali bin Abi Talib, Abi Talib yake cewa: alaikum bil ikhwan fa innahum uddatun fid dunya wal akhirah. Ku riƙe ƴan uwa da kyau, ku so ƙauna da su, dan abu ne wanda za ka yi alfahari da shi a duniya da lahira. Hasan al-Basri, Allah ƙara mai da yake cewa: aksiru min al-asdiqa al-mu'minin, ku yawaita abokai masu wato mu'minai bayin Allah, fa inna lahum shafa'atun yawm al-qiyama. Wa'annan abokan za su masu ceton gobe kiyama, abokai na ƙwarai. Al-akhilla ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Abokai gobe kiyama sashi zuwa sashi maƙiyan juna ne, sai dai masu tsoron Allah wanda suka yi soyayya don Allah. Allah ka sanya mu cikin su. Sai doktor da yake ƙarshen wannan namba ta 7 da sauran lambobi da makaranta daga 1 zuwa 7, ya ce na ɗaya, bina'ul alaqat ala din. In za mu gina alaƙa, mu gina ta akan addini. Wallahi ita ce za ta cece mu gobe kiyama. Wa taqwa, da tsoron Allah. La ala almasalihi almu'aqqata. Kada mu gina ƙaunanmu da juna akan ɗan lokaci wanda yake mai wucewa, mu gina ta har abada. In za ka so mutum, ka so idan Allah. Ko me yasa kake sai? Saboda ina son Allah. To za mu samu nasara gobe kiyama. Irin waɗannan abokai suke ceton bawa gobe kiyama. Abu na biyu, ikhtiyaru suhba salihah. Daga yau ka yi ƙoƙari ka zaɓi aboki na ƙwarai, ko ki zaɓi ƙawa ta ƙwarai, allati tu'inu ala ta'a. Wannan abokantaka za ka samu za ta taimaka maka wurin biyayya ga Allah. Ka samu abokin zai taimake ka wurin bautar Allah. In baka je karatu, ya ce zo mu je tare. In baka yi abin da zaka baka je masallaci, bai buga ma ko ba, zo mu tafi, lokaci yayi. Na uku, al-ibtiadu anil hasad. Dan adam ya nisanci yin hasada, wa tanafus dunawi, da wato kai komo kana nema dai akan abin duniya sai ka buge dan uwanka, wannan mu nisance shi. Na huɗu, nashrul mahabba, mu yaɗa ƙauna, wal ukhuwa wal wahda, da ƴan uwantaka, baina afrad al mujtama, jazakumullahu khair, tsakanin al'umma a yaɗa ƙauna. Shi yasa aka ce a dinga sallama an kaga ɗan uwanka musulmi kamar sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, yana ƙara ƙauna. Shi kuma ya ce wa alaikum assalam. In kai fa sai ka ce assalamu alaikum, ya ce wa alaikum assalam, duk kuna lada goma goma. Amma in ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, yana da lada 20. In ka ce wa alaikum assalam, kana da lada 10. Amma da ɗan ƙara sa ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullah, kana da kai ma 20. In ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, kana da 30. Shi ma in ya maimaita ya ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, shi ma yana da daraja 30 a wurin Allah. Don haka mu yaɗa sallama tsakanin juna. Idan kiyama ta kusa, za a ga mutane ba sa yin sallama sai ga wanda suka sani, alama cewa tashin kiyama ta kusa. Wai ba za ka yi wani sallama ba, musulmi dan uwanka, wai sai ka san shi. Abu na biyar, at-tawasul ma al-ikhwa al-muslimin was-su'alu ala ahwalihim. Dan adam ya dinga haɗuwa da ƴan uwa, ana ganawa, sannan ya dinga tambayar halin su, ba mu ga wani ba lafiya, yana ƙara ƙauna shi ma. Abu na shida, muhabbatu ahlul qur'an. Darasin ya koya mana mu dinga son ma'abota alqur'ani. Duk wanda Allah ya bai qur'ani, musamman mai aiki da littafin Allah, to mu so su. Wal ilm, da ma'abota ilmi, kaje kana ƙaunar shi, sai Allah ya kaunace ka. Wa da'awatu ila Allah, da masu kira zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ka sa su a rai, kaje kana ƙaunar su, kai ma Allah zai so ka. Abu na bakwai, addu'a. Mu riƙa addu'a lil asdiqa, ga abokananmu, bi zahar gaibi. Abokinka ma bai san kana mai addu'a ba. Ya Allah, ka taimaki abokina wani, ya Allah kai mai kaza, ya Allah ka taimaka mishi, ya Allah ka taimaka mata. Kawai ki mata addu'a ba sani wannan addu'ar Allah ya fi karfanta. Ba addu'ar za ka yi mutum kana ina ganin kana ganin shi ba, akwai nau'i na riya a ciki. Amma kana mai addu'a bai san ma kana mai ba, wannan addu'a ta fi karɓuwa a wurin Allah. Kuma kai ma mala'ika yana gefe guda yana walaka misluhu, walaka misluhu, kai ma Allah ya baka kwatankwacin abin da kake roƙa mishi. Yana ƙara ƙauna gaya.
Na takwas, annal hubba fillah, lalle ƙauna don Allah, kaje kana son mutum don neman yadda Allah, sababin li ilajin kasirin mushkilatin tafarruq, wato dalili ne na warware matsaloli masu yawa na bambance-bambance da jayayya a cikin al'umma. Saboda haka mu dage mu so juna don Allah, yana warware mana matsaloli masu yawa na jayayya da faɗa da juna. To sai ma'ana a dunkule, tunda mun zo ƙarshen darasin, me ake nufi da nawaya alhubbu fillah? Mutum ya hararo niyoyi a cikin zuciyarsa don neman yadda Allah lokacin da yake son ɗan uwansa musulmi. Yace lokacin da ya ce inda ma taqulu uhibbu fulanan fillah, lokacin da kace kana son wani don Allah, fa anta tanwi, to kai ka hararo wannan a cikin zuciyarka kawai ake so a kai don ka samu lada mai ɗimbin yawa. Lokacin da kace kana son wani bawan Allah, to ka hararo da wa'annan abubuwa a ranka. Na ɗaya, imtisalu awamirillahi wa rasuli, kana aiwatar da umarnin Allah da manzon shi. Dan Allah ya ce mu so ƴan uwanmu musulmi, innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu bayna akhawaykum, mu so ƴan uwanmu. To lokacin da kake son ɗan uwanka musulmi, ka sa a ranka yanzu kana tabbatar da umarnin Allah ne da manzansa. Na biyu, taqawiyatu rabit al-iman, kana ƙarfafa igiya ta imani tsakaninka da ɗan uwanka. Ka sa a ranka lokacin da kake son ɗan uwanka ko kake son ƴar uwarki don Allah. Na uku, tahsilu halawatul iman, ka sa a ranka ko ki sa a ranka zaka samu zaƙin imani. Ba kowa Allah yake azurta da wannan ba, sai masu son junansu don Allah. Wani yau mutane da yawa zaka tambaye shi, me yasa kai son wani? Wallahi yana burge ne saboda yana barin suma. Kai dai dai, ko shi yasa yake son saboda suman shi. Me yasa kake son shi? Wallahi ya iya sa kaya. Me yasa ba ka son shi? Wallahi mutum ne mai nacin sallah akan lokaci, shi yasa yake kin shi. A wannan bala'i ne ba. Ka so mai son Allah, ka ƙi maƙiyin Allah. To mutum da yake son ɗan uwansa ko yake son ƴan uwanki don Allah, to zaka samu halawatul iman, zaƙi na imani. Ba kowa Allah yake azta da wannan ba, sai wanda Allah ya zaba. Na gaba, nail muhabbatul la ta'ala, ka sa a ranka zaka samu soyayyar Allah. In dai kana son bawa don Allah, to kai ma Allah zai so ka, Allah ta'ala zai so ka. Na gaba, alfawzu bi zillil arsh, mutum zai rabauta da samun inuwa al'arshi yawmal qiyama, gobe kiyama. Duk wanda yake son dan uwansa don Allah, ko wata ke son ƴan uwarta don Allah, to Allah zai sa ka samu rabo na zama a inuwa al'arshi gobe kiyama. Dan ba kowa yake sa a wannan wurin ba. Ranan da zafi ya kai zafi zafi, rana ta zo daidai kawunan mutane, wani guminsa ya jibin shi ya kai wuyansa, wani cibiya, wani gaba ɗaya ma zufa ta rufe shi gaba ɗaya, gashi kowa tsirara. Yau mai firul mar'u min akhi, ranar dan uwa zai guje wa dan uwansa, ya guje bar shi, wa ummihi wa abi, ya guje ma mahaifiyar shi da mahaifinsa. Sai wa kuma? Wa sahibati wa bani, mata da kike kaunarta, ba ka yadda ma wani ya kusa ita, za ka gudu ka bata, ita ma ta gudu baka. Shine wa sahibati wa bani, da ƴaƴan da kake ji da su a nan, in an taba su ma kan ana faɗa da kai, haka je police station. To ranar kiyama kana gudu suna gudu, kowa ta kan shi yake. Li kulli mar'in yawma idhin, kowa, li kulli mar'in minhum, kowa daga cikin al'umman nan a wannan yini, yawma idhin sha'anin yughni, al'amarin shi ya ishe shi, kowa ta kai yana nafsi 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 nafsi. Hatta annabawa suna Allahumma sallim, Allahumma sallim. Annabin Allah fa yana cewa ya Allah ka kuɓutar, ya Allah ka kuɓutar, ya Allah ka kuɓutar. Sai manzo Allah na cewa mai ummati ummati, al'ummata al'ummata, shi kadai. Amma wallahi kowa ta kan shi yake ba. To da haka ni shirin wannan rana, ni yi guzuri, fa inna khayra zadi taqwa, maficin guzuri shine tsoron Allah. Na gaba, aljulusu ala manabirin min nurin, ka sa a ranka kuma za ka zauna a ƙarƙashin wata, za ka zauna akan wani tudu na haske, wani mumbari da Allah zai aje maka. To liltihaq bi awliya'i salihin, idan mutum ya so ya haɗa bayan Allah na gargaru, masoya Allah, mutanen kirki, na farko at-ta'awun albir wa taqwa, ya dinga neman taimakekeniya Akan aiki na alkhairi, tsoron Allah. Kada ka je ka sa kanka cikin abin da Allah baya so. To za ka haɗa bayan Allah gobe kiyama, masoya Allah. Na gaba kuma yake cewa yake na gaba nusha akika wa du'a la, ka kyautata dan uwanka, ka dinga mai addu'a, wa anatihi ala ta'a, kuma ka dinga taimaka dan uwanka yi da'a, shi ma ya biyayya ga Allah, shi zai sa kai ma Allah ya soka. Na gaba al-istima ala ta'atillah, a haɗu akan biyayya ga Allah, wa tafarruqu alaiha, kuma ya zama har rabuwa ta zo, mutuwa ta zo ta raba ku. Kuna bautar Allah, abokinka ne, har ka bar duniya kuna bauta ma Allah, ba ku zuwa wurin saban Allah. To wannan ita ce ƙauna don Allah, kuma Allah zai tada gobe kiyama. Fal hubbu fillah, kun ga so don Allah ibada ce ta zuciya mai girma, ya daga cikin mafi girman dalili da ke kai mutum aljanna. Wallahi mafi girman dalili da ke kai bawa aljanna, shi ke ɗaga bawa, ya ɗaga darajar shi a wurin Allah ta'ala. Idan mutum ya riƙe wannan, to za a samu cin nasara. Saboda haka wannan shine ƙarshen wannan darasi, kuma ina ganin za mu tsaya saboda akwai ƴan uwa ɗalibai da suka sauke Alƙur'ani mai girma har suka yi miyawa biyu a wannan masallaci. To da haka za mu je wurin su yanzu mu yi abin da za mu iya kafin lokacin sallah yi. Mun dai taɓa da an ce a ɗan dakata, muka ce tunda dai mun zo, ko da minti 30 ne dai a taɓa karatun haka. Muna fata Allah ta'ala ya albarka cikin abin da suka karanta, su ma kuma Allah ba su ikon aiki da shi. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu da su, da mu da su gaba ɗaya. Wannan cibiya ta ilimi, jami'a ta Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, tsangayoyin nan da ake karanta Alƙur'ani mai girma ba ƙaramin alkhairi ba ne mai girma, wanda ga yara na suna hadda Alƙur'ani mai girma a cikin wannan masallaci mai albarka, ga masu koyon Alƙur'ani mai girma tartil, ga masu kuma ƙoƙarin samu ma ijaza bayan ka haddace kuma a shiga kuma wani mataki na gaba da sanin ruwayoyi na Alƙur'ani mai girma. Muna fata Allah ta'ala ya sanya albarka cikin wannan karatu nasu. Kurakuran mu Allah ta'ala ka yafe mana, abin da yake damu wannan ƙasa Allah ka mana maganin sa. Saboda haka za mu tsaya wannan wuri, shine sha abin nan darasi na 96 kenan, za mu tashi a darasi na 97. Muna fata Allah ta'ala abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan, wanda mai kuskure Allah ta'ala ya yafe mana. Dan ba wani tambaya sai mu tsaya na ko. Na alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, bismillah. Ka dan daga murya. Na'am. Eh, lokacin siyasa, na'am. Eh, dan yawwa, ƙarƙashin wannan karatu yake tambaya, ga lokacin siyasa ya matso, kuma addu'a muke Allah sa a gama lafiya. To zai duba wai siyasa, zai duba jam'iyya ne ko zai duba mutum ne ko? Tunda kowanne da 'yan takara. Na gaya muku, ka ƙarƙashin wannan karatun zai nuna maka ƙarara, idan za ka so mutum ka so da mai don Allah. Kenan mutum ake bi a zaɓa ko fati ne? Mutum ne. Yanzu misali a ce wannan fati A sun tsaye da bawan Allah, masoyin Allah, da shi muke jam'i, ga taimakon al'umma, kuma ya riƙe Allah, yana son Allah da manzansa, ga kuma Qur'ani yana karantawa, ƴaƴansa duka yana musu tarbiyya. Ga wancan fati B, shi ba ma maganin shi ma, ƴaƴan shi ma tsirara suke tafiya, shi bai damu da addinin ba, sunan musulmi ne. Wa za ka zaɓa cikin su? Sai ka yi Allah bayani ka zaɓi wancan, dan Allah sai ya tambaye ka, me yasa ka zaɓi wani? Na zaɓe saboda kaza, saboda ɗan fatin mu. Wannan shine magana ta gaskiya. Saboda haka duk wanda ka zaɓa gobe kiyama Allah ya tambaye ka. Domin kun ga zaɓen nan fa yana da abubuwa da yawa. Wannan da muka zaɓa, rayukan bayan Allah yana ƙarshen kulawarsa ko bai ƙarshen shi? Yana ƙarshe. So zai iya ko ba zai iya ba? Ilimin ƴaƴanmu yana ƙarshe ko bai ƙarshe ba? Yana ƙarƙashin shi. Idan aka samu mutumin da bai damu ba, sai ya watsi da al'amarin, a yi ta wahala a ƙasa. Amma kai abin da ke kai, doki Allah ta'ala ya sanya ka dace da zaɓen wanda ke son Allah da manzon shi, ka huta kanka ba. Wani wai kai kana wannan fatin, wani haina ce ana gaya muku cewa shi ya ce in kare aka ajiye a fatin su zai zaɓe shi, wallahi kare. To kuma shi Allah sai haɗa da wannan karen gobe kiyama. Wannan shine ka'ida ba. Shi ma sai Allah ta'ala ya haɗa da wannan karen gobe kiyama, su tafi su je su ta yi aiki tare a can. Allah ya tsare da su yi hattara, mu yi ƙauna don mu kaunaci bayan Allah don Allah, ba maganan wai fati ba. A'a, yanzu abin ya wuce nan ba. Kun ga dai halin da muke ciki yanzu, kowa ya abin da yake iyawa. Mu roki Allah ta'ala ya sa mu dace da shugaban da ya damu da rayuwarmu, da shugaban da ya damu da harkokin da muke ciki, rayukanmu, Tsaronmu na ƙasa, ilimin 'ya'yanmu, ba su kwashe 'ya'yansu ba su kai waje. Ko na kunan ma abin ya gagara, ko wurin zama babu da yaro zai yi karatu. Ba irin wannan ake buƙata ba. Wasu makarantu ga abin mamaki, wasu jihohi ga abin mamaki, wasu kuma suna bakin ƙoƙarin su. To mu yi ƙoƙari mu dage mu yi abin da muke iyawa. Shi ne amfanin karatu ai. Ku yi soyayya dan Allah, kada a zo a baka wani abu, kai aka tambaye ka me yasa ka zaɓe shi, ai ya bani 100,000, ya bani 50,000, ya bani taliya katan ɗaya. Kila wannan karan a ɗan ƙara da ɗaɗɗaya ake bada. Allah ka tsare mu. In muka je muka jefa kanmu cikin haɗari, kar ka zargi kowa, ka zargi kanka. Allah ya sa mu dace. Shikenan ko? Da kurakuran mu Allah ka yafe mana. Kowa da bukatun alkhairi Allah ka biya mana. Wannan yara Allah sa albarka cikin karatun su. Chief Imam Fadi tafiya, muna fata Allah dawo mana da shi lafiya. Wannan jami'a Allah ƙara tsare ta, malaman mu Allah ƙara musu albarka. Abubuwan da aka ba da na sadaka don taimakawa marasa lafiya da sauran masu mabukata da muke taimaka da wannan abin da kuke tara, muna fata Allah ya muku albarka, Allah saka da alkhairi. Muna ƙara addu'a ga Malam Buhari, ban san ko ya zo ba, Allah ya ƙara mai lafiya, Allah sa ya zama kafara, ya biya bukatun mu gaba ɗaya, marasa lafiya ba da ba su lafiya, kowa da bukatun sa cikin Allah ka biya mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربي يسر ولا تعسر، ربي يسر ولا تعسر. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن شفيعا لنا يوم القيامة. اللهم اجعل القرآن شفيعا لنا يوم القيامة. أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اجعل نيجيريا بلاد أمن وأمان وسلامة وإسلام. اللهم اجعلها رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين. أنت ولي ذلك والقادر عليه. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم تقبل دعاءنا يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.